Office. Allah ya sa sauran da chairman da deputy chairman da councilors. A wani taro da aka yi, na yi wa kansilolin Gombe Local Government gori, kuma ina kai har yau. Ina kai. Na ce, mu ba mu da haƙƙi ne a kanku? Sa a gidajenmu musulunci aiki ne ta yi musu addu'a. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka wani kansula da yake noke-noke, ha, wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Ko babu? Mutum na mutane a raye, na mutane a mace, a buga a gani. A ga waye ne a ƙasa. Saboda haka ku fito, mu ba mu ce a yi mana mu kaɗai ba. Yadda muke da haƙƙi, waccan ƙungiya ma tana da haƙƙi, waccan ƙungiya ma tana da, ina na sauran? Ko mu ne ba a baiwa, ana ba su su? Don ana ba su su, to mu namu mu yafe ba sai an ba mu. Ko ku kun yafe? To ni dai in ni wakilin ku ne, to ban yafe ba ni. To ku zo ku yi membobi na House of Assembly na jiha. Suna aiki, suna yi wa mai girma gwamna aiki, kuma suna yin aiki da ya dace da su, amma mu dai ba ma ganin rawar da suke takawa sosai. Saboda me? Saboda muna da haƙƙi. Idan Allah ya baka jagoranci, za ka ɗauka da dogo da gajere da kakkaura da siriri da mace da namiji da mara lafiya da mai lafiya, duk talakawanka ne. Haka ya wajaba shugabanni. Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu yana ce yana tsoro kar Allah tambaye shi a Iraki yana shugabanci, a ce akuya ta yi tuntube akan hanya, bai gyara hanya ba. Ai ina ga mai girma gwamna yana gyara hanyoyi, da yardar Allah zai amsa tambayoyin nan. To amma sauran fa suna yi? To idan suna yi, mu ƙara gani a ƙasa. Idan ba sa yi, ina wakilansu? Ku je ku faɗa musu. Yanzu waɗannan da suka turo wakilai suka yi jawabi, don Allah ba mu ji daɗi ba. To idan ku ne ba kwa gayyatar su, to laifinku ne. Don na taɓa yin wannan bayani, sai aka ce an manta kansiloli a wani taro. Sai na ce, a in ka ga mutum ana manta shi, to ya cancanci a manta shi. Yanzu ku manta da ni mana a taron nan. Ku ce kun manta da shugaban malamai, ba ku faɗa masa ba. Aha, to amma in ka ga an ce an manta kansiloli, to su suka cancanci a manta su. To idan 'yan majalisar ma manta su kuke yi, to ba kyau. Saboda haka muna fata wannan bayin Allah da suka kawo gudunmawa, da shi deputy chairman, da shi account.